Annabi Muhammad zai ce sallallahu alaihi wasallam. Na yana haka, yana haka, na ce kai ya dan Rasulullah. Soyayya tana nan, ko da baya biyayya, amma dai soyayya tana nan. Na ma biyayya ita ce tafi rigima. Qur'ani kam yanzu ana taba Qur'ani sai mu kare, ana taba manzo Allah sai mu kare, amma mun ce a zo abu Qur'ani sai kowa ya haka, a zo abu manzon Allah sai kowa ya haka. Allah ƙara mana sa annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa yana so, kowa yana son annabi sallallahu alaihi, amma kace to a aje komai a zo a irin na manzon Allah, kasuwanci irin na manzon Allah, siyasa irin ta manzon, komai a irin na manzon Allah, sai kowa ya haka. Ya Rasulullah, ya Allah, sai ya Rasulullah. Amma kuma ba za a bi sunnar sa ba, za a bi koyarsa ba, za a yi mu'amalar sa. To Allah ya taimake mu akwai soyayyar ai. Idan soyayya dama biyayya ta yi sanyi, tun aka ce soyayya ita ma ta yi sanyi, ta bi ta, la haula wala quwwata, to addini ya mutu. Shi sa a ci gaba da renon soyayya, kuma a ci gaba da ai masoyin kake cewa ya biyayyar, ba mai san ne kake cewa ya biyayyar ba. Sai ka ce to kai kana son manzo Allah, eh, to ka bi shi. Iya iyanka ka ga cewa komai kayi irin nasa, da aqidarka da ibadarka da mu'amalarka da halayenka duk su zama irin na annabi. To ka haɗa abu biyu, so da bi. So da bi. Bi kadai baya amfani sai da so, so kadai baya amfani sai da bi. Ka bi ka so, ka so ka bi. A karama kalla kakka raba biyun. Law kana hubbuka sadiqan, haka mai ashifa yake ko ga ashifa na ai. Law kana hubbuka sadiqan, a cikin ashifa ya ka abubuwa guda 10, ita su ne alamar son annabi. Ka karanta ashifa, akwai muna da ashifa nan, ina take? Ko ba ashifan ne? Ina ta cewa akwai ashifa. Ina take? Nan ɓarin ne. Duba mana kai ka ɗauko mana ashifa. Ga su nan da yawa. Ciro. Na gani? Ai ga ashifa wata rai ta za sa ai. To kaga ai mai ashifa alqadi Iyad akwai inda ya magana akan alamar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kana son manzon Allah to ya za a gane? Tunda so a zuciya yake ai. Da me za a kafa hujja cewa zuciyarka tana son manzon Allah? Kaga ya ce faslun, al-fasl al-awwal fardul imani bihi, al-fasl al-thani wujubu ta'atihi, al-fasl al-thalith wujubu ittiba'ihi. Sai ya ce ma warada an salaf al-a'immati fi ittiba'i sunnatihi wa liqtida'i bi hadihi wa siratihi. Sai kuma ya ce al-fasl al-khamis khataru mukhalafati amrihi. Yace al-fasl al-babu luzumu mahabbatihi. Sai ya ce al-fasl luzumu mahabbatihi. Sai ya ce sawabu mahabbatihi fi ma ruwiya an salaf al-a'immati min mahabbatihim lin-nabi sallallahu alaihi wasallama wa shauqihim lahu. Sai ce kuma al-fasl rabi alamatu mahabbatihi. Alamatu mahabbatihi ko to shine 32. Alamatu mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Alamatu mahabbatihi. Alamatu me? Mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Alamatu ne menene? Mahabbatihi. Shafi na nawa nace? 35. Mun gan shi? Na aka rubuta. Al-faslu rabi ne alamatu mahabbatihi. Sai ce i'lam, ka tashi kai karatu ka sani anna man ahabba shay'an, duk mai son abu, atharahu, sai ya fifita abin akan komai.
Wa athara muwafaqatahu, kuma sai ya fifita abin da zai dace da wannan abin. Wa illa, in ku aka ga cewa abin da yake so ɗin nan bai fifita shi ba, lam yakun sadiqan fi hubbi, ƙarya yake a cikin soyayyarsa, in ji Ashifa. Wa kana mudda'iyan, sai ce ƙarya yake, da'awa kawai yake, ba son annabi yake ba. Fasadiqu fi hubbin nabi, mai gaskiya a cikin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, man tazharu alamatu zalika alaihi, wanda alama ta bayyana a jikinsa yana son annabi. Wa awwaluha al-iqtida'u bihi, alamar farko, duk abin da manzo Allah yake ga kana ƙoƙarin yi, kana kwatantawa. Wasti'malu sunnatihi, da aiwatar da sunnarsa. Wattiba'u aqwalihi, da bin me maganganunsa. Wa af'alihi, da me, wamtisalu awamirihi, da bin umarce umarcensa. Wajtinabu nawahihi, da nisantar hane-hanensa. Wa ta'addubu bi adabihi, da ladabtuwa da irin ladabinsa. Fi usrihi wa yusrihi, cikin daɗi da rashin daɗi. Wa manshaɗihi wa makrahihi, cikin nishaɗi da kuma cikin rashin nishaɗi. Sai ya ce duk da ya faɗi waɗannan alamomin guda 10 su ne ko isti'malu awalan al-iqtida'u bihi, na biyu isti'malu sunnatihi, na uku ittiba'u aqwalihi, na huɗu ittiba'u af'alihi, na biyar imtisalu awamirihi, na shida wajtinabu nawahihi, na bakwai wata'addubu bi adabihi. To sai kasa wannan huɗu. Fi usrihi, idan ka shiga wahala to ka koyi daga manzon Allah da ba shi da shi yayayi. Wa yusrihi, in ka samu, manzon Allah ya yake a halin samu. Wa man in kana cikin nishadi da yalwa, ya manzon Allah yake in yana cikin halin haka. Wa makare, in kana jin daɗin rayuwar ba daɗi, to ya za ka yi, ya manzo Allah ya koyar da kai a wannan halin. Sai ce wa shahidu haza qauluhu ta'ala, hujjar wannan gaba ɗaya, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Sai ce wa itharu ma shara'ahu, sannan ƙari fifita shari'ar manzon Allah. Wa haffa alaihi, ka kuma kwaɗaitar da wani ma ya zo ya bi manzon Allah, ala hawa nafsihi, a bisa abin da ranka take so. Wa muwafaqati shahawati, da kuma sha'awarka ta yi muwafaqa da abin da manzon Allah yake so. Qala ta'ala wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Sai ce wa isqatul ibadi, wa isqatul ibadi, ka fusata kowa a duniyan nan, kowa ya faɗa da kai, fi ridallah, cikin neman yarda Allah. In dai yarda Allah kake nema, to kowa ma ya faɗa da kai, tunda in ba Allah yake faɗa da kai ba, me amfanin faɗan mutane? In sun taru a kanka gaba ɗaya, za su iya rinjaya kan Allah yana tare da kai? To in kuma kana tare da mutane ka ɓata da Allah, jama'a za ta amfane ka? Akwai wanda zai tare ma faɗa kuna yin faɗa da Allah? Akwai wanda zai iya tare ma? To in amma kana in mutane suna kinka saboda Allah, Allah sai ya tare ma. Amma in kuma kana bin mutane don ka saba Allah, sai Allah ya baka da su. To wannan karatun duka kun san da muka yi gaba ɗaya, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, duka su kira tara ne. Amma ga karatu ya fito ƙarara, amma gaba ɗaya su kira tara ne. So in ka tashi ka koma gida ka duba a shifarka, alfaslur rabi, alamatu mahabbatihi. Ka kwafi iya nan gurin ka ɗora akan shafinka, ka kawo fassarar da aka yi kasa.
Ka nuna duniya ga alamomin son manzon Allah, kuma ba kai ka faɗa ba. Wa ya faɗa? Me a shafa? Alqadi Iyad, Allah ya masa rahama ya sa shi aljanna firdaus. To kun gani. To shi yasa malai ya ce ka zama komai kana yin sa da hujja, da an kama ka ce ga hujja. Shine wani ai kowa dai yana da ita dama. Ka irin ta karatun mu na Muwaɗɗa, ka ce ita ma Muwaɗɗa a bincika ta, anya ko ta gaske ce.